To jama'a, halin yanzu fa rikici ya ɓarke tsakanin Very Dark Man da jam'iyyar APC bayan da Very Dark Man ya faɗi maganganu akan Sanata Godswill Akpabio. A jiya da na Very Dark Man ya nuna alhinin sakamakon cewa Sanata Godswill Akpabio ya je ƙasar Italy domin ta'aziyyar Paproma. Ce wannan abin da Sanata Godswill Akpabio abin kunya ne wa jam'iyyar APC da kuma gwamnatin APC gabaki ɗaya. A lokacin fa da yake yin tafiya domin yin ta'aziyya, akwai mutanen da ake kashewa a cikin jihar Plateau da kuma jihar Benue. Duk kisan da aka yi wa mutanen jihar Plateau da kuma jihar Benue, bai je ya musu ta'aziyya ba sai mutuwar Paproma. Ya ce bayan da a lokacin an kashe ɗaruruwan mutane a waɗannan jihohin, amma bai ji ya musu ta'aziyya ba. Fa bayan waɗannan maganganun ne da ya faɗi a jiya, jam'iyyar APC a kudu maso kudu suka fito suka bayyana cewa ya fito ya janye waɗannan lafuzan nasa, kuma ya fito ya baiwa Sanata Godswill Akpabio sakamakon waɗannan maganganun da ya faɗa a kansa. Kuma kuma manta ba, 'yan kwanakin baya sai da shugaban matasan arewacin Najeriya ya baiwa Very Dark Man 24 hours ya fito ya bayar da haƙuri sakamakon maganganun da ya faɗa akan sarkin musulmi, wanda da ƙarshe dai Very Dark Man ya fito ya bayar da haƙuri. A halin yanzu fa tambayar da mutane suka aza anan, shin Very Dark Man zai fito ya bayar da haƙuri? Shin kuna goyon bayan Very Dark Man ya fito ya bayar da haƙuri ko kuma saɓanin haka? Mu haɗa a comment section. Allah kai mana jagora.